DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Dandalin Hausa Labarai, ba makon mu sai da zakara. DHL, ku saurara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara shine taken mu. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto akan wannan bidiyo namu, wadda za ku sha mamaki, wadda za ku ga an rubuta ɗan jahannama, kamar abubuwan da ya riƙa faruwa yake faruwa kuma a wannan lokaci, wadda akasarin mutanenmu ba su gane ba. Wani bawan Allah, ko da in ce wani shaidani da ya fito ana kiran shi ɗan jahannama, wanda bai bada sahihin sunansa ba, wanda ya fito ya yi ɓatanci ga addinin Musulunci, ya yi ɓatanci ma ga duk zamantakewa ta Musulunci ga baki ɗaya, wanda musulmai suka ji haushin wannan abun, suka yunkura suke ta faɗan albarkacin bakin su, don haƙƙi ne ka kare addininka. To akwai an yanka ta tashi. Mu masu bincike, mu DHL masu fikira, mun bi diddigin abun, mun yi bincike, mun gano cewa ɗan jahannama, wannan bawan Allah da kuke gani, kazurgumin kafiri ne wadda aka yi sponsoring ɗinsa, wato aka ɗau nauyinsa domin ya hargitsa musulmai a duniya gabaki ɗaya, ko kuma in ce Najeriya inda muke ƙasar Hausa, saboda an ga musulmai sun fi yawa, a ɓata tunanin musulmai, a hargitsa su domin su ɗau action a kai, wato su ɗau mataki, a kira su da suna 'yan ta'adda. Shi yasa ya fito yake yin wannan abun. Kamar yadda kuka gani, ƙungiyar Christianity CAN na Najeriya da kuma ƙungiyar Catholic Church na duniya gabaki ɗayan da kuke gani, ga Papa Roma John Paul a kan hotunan namu, su suke ɗaukar nauyin irin mutanen nan. In ma ba su iya Hausa ba, a koya musu Hausa domin su zo su wargaza tunanin musulmai, su yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su yi ɓatanci ga addinin Musulunci, kai har Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kawai a muzanta wa musulmai, musulmai kuma su ɗau mataki, ko a yi zanga-zanga, ko kuma a tashi da faɗace-faɗace, ko kuma a nemi shi inda yake a je a yi masa hukunci, kamar yadda addinin Musulunci ya faɗa cewa duk wanda ya yi ɓatanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ko Annabi, hukuncinsa kisa ne. Su ruga da sun san wannan. To shi yasa suka ɗauko wannan la'anannen mutum wanda ake kira ɗan jahannama. Shi yasa suka ɗauko shi, suka yi sponsoring ɗinsu, suka bashi kuɗi, maƙudan kuɗi, wanda muna da hujjar da za mu faɗi irin maƙudan kuɗin da aka bashi domin ya hargitsa tunanin musulmai, ya yi ɓatanci, a tashi da faɗa, sannan a ce musulmai 'yan ta'adda ne dangane da wannan siyasa da aka yi na Najeriya gabaki ɗaya. Wannan abu da kaga ya faru na ɗan jahannama yana da alaƙa da siyasa ta Najeriya, kamar siyasar da aka yi ta Najeriya. In kun lura, wannan karan an yi siyasa ne kamar ta addini. Su Peter Obi ya fito ne daga cikin Christianity, in kun duba kun gani. Sannan kuma Bola Ahmad Tinubu da Kashin Shatima ba a taɓa yin wani abu ba, Muslim Muslim ticket, wato musulmi president, musulmi vice president. To arnan Najeriya kan sun ji haushin wannan abun, shi yasa suke ta neman hanyar da za a yi a tada hankalin musulmi, har suka yi ƙoƙarin ba da wannan likicin a samu wani wanda zai zo ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da addinin Musulunci ga baki ɗaya, domin musulmai su tada faɗa ko kuma su tada jihadi, a ce daman su suke 'yan ta'adda ne, da kuma irin halayya da ake yi wa musulmi laƙabi. So saboda haka jama'a, ku saurara ku ji irin manakisar da Kiristawa suka haɗa mana domin wannan siyasa da aka yi a Najeriya. Saboda wannan siyasar da aka yi a Najeriya, kun san cewa siyasa ba ta ɓangaranci aka yi ba, an yi siyasa ce ta addini. Saboda haka in za ka iya tunawa, Legas guda, Legas guda, garin Bola Ahmad Tinubu ya kasa cin zaɓe a can saboda shi musulmi ne. Yawanci duk Peter Obi suka yi, duk yawanci Christianity da muke da su in Krista, Peter Obi muka yi, sannan Asiwaju ya ci zaɓe. Suna da haushin wannan abun, shine kuma suka fito mana ta wannan luk.
Mai sauraro, ina nufin suka fito mana ta wannan salon. Alaƙar Peter Obi da wannan ɗan jahannama tsinanne da ake faɗa, ɗan jahannama ya kasance ba Bahaushe ba ne, ba kuma wata ƙabila ba ce ta arewa, ya kasance Inyamuri ne. Kuma akwai Bincike da muka yi mu DHL, wanda muka samu cewa yana da alaƙa da Peter Obi. So definitely ka gane wannan abu da ya faru, akwai manakisar da aka haɗa dangane da siyasa domin a tada hankalin musulmai. Ya kamata musulmai su gane cewa shi wannan Peter Obi da kuke gani ɗin nan yana son tada zaune tsaye ne, tunda bai ci siyasarsa ba ta Christianity, Bola Ahmed Tinubu ya ci, to ba za su bar ƙasar nan ta zauna lafiya ba. Shi ne yake nema yadda zai kawo religion crisis, wato tashin hankali na addinanci. Shine suka je ya samo wannan ɗan jahannaman ya yi sponsoring ɗinsa, kamar yadda muke zargi kuma muka itifaƙin cewa haka ne. Ya yi sponsoring ɗinsa, daman ya zauna a arewa, ya ji Hausa sosai, ya sa shi yake irin wannan abu da ɓatanci da ya yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin musulmai su yunkura su tada hankalin jama'a, a ce kuma su ne 'yan ta'adda. To musulmai, hattara. Ko da yake mu musulmanmu za su riƙa musunta abubuwa da muke faɗa. Kada ku manta, DHL Hausa News TV, wallahi ba makon mu sai da zakara. Komi kuka gani muna da sahihin labarai, kuma bincikenmu yadda kuka san DSS haka muke bincike. Ba za ka taɓa gane ta inda hanyar da muke bincike ba, kuma mun san haƙƙin yaɗa jita-jita. Saboda haka wannan magana sahihi ne. Wannan ɗan jahannama yana da alaƙa da Christianity. To musulmai, a yi hattara, kun ji abin da yake faruwa. Sannan 'yan uwanmu 'yan jarida da YouTubers ya kamata su fahimci wani abu, su daina yada wannan bidiyo na ɓatancin, su daina yada wannan bidiyo na ɓatancin, saboda kuna daɗa yaɗawa ne, duniya tana gani. Daman su abin da suke so, in za ka yi sharhi, ka yi sharhi, amma kar ka yaɗa bidiyon da yake ta'addancin nan da wanda yake ɓatanci. Da Allah YouTubers ɗinmu a taimaka. Ina daɗa ƙara roƙo, don Allah 'yan jaridunmu da kuma 'yan YouTube da 'yan social media, don Allah a daina yaɗa wannan bidiyon, a daina yaɗa wannan bidiyon. Gwara ka sa hoto ka yi sharhi a kai. Saboda haka musulman ƙasar Najeriya, kun ji abin da yake faruwa. Ya kamata mu haɗa kanmu mu yi hattara. To jama'a, ya kamata a yi hattara. Domin samun cikakkun rahotanni ko kuma abubuwan da muka yi bincike na sahihi, ya kamata ku danna mana subscribe a wannan channel namu mai albarka, DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. A danna mana subscribe, danna mana alaman.